Injiniya Abdullahi Garba Ramat, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin sabon shugaba kuma babban jami'in hukumar kula da wutar lantarki, ya ce zai iya yin sa wajen ganin ya samar da ci gaba wurin gudanar da ayyukan hukumar. Ya ce la'akari da yadda wutar lantarki ta zama babban ginshiki a fannin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, hukumar tasa ƙarƙashin jagorancinsa za ta yi nazari wajen lalubo matsaloli da take ciki tare da samar da mafita.
Mun yarda cewa amfani da technology yana iya bunƙasa kowace irin ma'aikata, ya bunƙasa economy ɗin Najeriya. Wayanda muke regulating tun da kan generation zuwa kan discos, mun san problem ɗin da yake faruwa. Wannan lokacin ba zai zama kamar yadda ake a da ba. Dole abin da customer ya biya, dole ya samu wannan service for what he pay for. Insha Allahu za mu yi aiki iyayenmu mu ga mun bar gurin nan fiye da yadda muka same shi.
Wasu daga cikin wanda suka raka sabon shugaban hukumar sun bayyana yadda ya jagoranci wasu bangarori a baya wanda suke kyautata masa zato wurin samar da ci gaba a wannan sabuwar hukumar.
Shugaban ƙasan da muke alfahari da shi kuma muke son mu ba da irin tamu gudunmawar. Ya ɗauki wannan ɗa namu jajirtacce wanda mu muna alfahari da shi, kuma mun tabbatar Allah da ba za mu ji kunya ba. Za a samu canji a wannan ɓangare na wannan harkar wutar lantarki saboda ya yi mun gani.
Saboda tsakanin da Allah mutum ne jajirtacce, matashi ne mai jini a jika wanda yake da ƙoƙarin ya ga cewa duk inda ya zo ya kawo, duk inda ya zo sai ya kawo wani sabon al'amari wanda da ba a san da shi ba, ya kawo ci gaba a wannan waje. Saboda a lokacin da ya ciyaman na ƙaramar hukuma akwai abubuwan da ba a san da su ba sai da dalilin zuwansa. Gaskiya wannan abu ne.
Kamar yadda kuka sani, yau mun rako shi wannan gida, headquarter ta Electricity Regulatory Commission ta ƙasa, domin ya zo ya kama aiki. Muna masa fatan alheri kuma muna ba shi shawara cewa waje ne mai babban waje wanda yake zan iya cewa shine foundation na gaba ɗaya tattalin arzikin Najeriya, saboda tattalin arziki yana da alaƙa mai ƙarfi da wutan lantarki da energy da power. Mutum ne mai haƙuri kuma mai dagewa, yana da dagewa in yana neman abu baya bacci, zai ta nema, zai ta bibiya, zai ta bibiya. Duk mutumin da aka ce yana da bibiya, to ka tabbata kuma yana da quality na leadership. Tunda shi leadership shine in ka bayar da aiki, to ya kamata ka yi bibiya ka tabbatar an yi aiki. To gaskiya Ramat mutum ne mai bibiya da naci akan abubuwa da ya sa na ci gaba na rayuwa.
Injiniya Ramat, wanda matashi ne mai shekara 39, ya riƙe makamai da suka haɗar da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo da kuma shugaban hukumar samar da wutar lantarki a jihar Kano. Ya buƙaci haɗin kan ma'aikata da sauran masu ruwa da tsaki domin samun nasarar wannan aiki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora masa. Ƙarshen rahoton kenan.